Sai mu taimaka magana.
Na'am.
Malamin batsa gandun ƙarya ya sake tsallako jan layi, alaramma.
Subhanallah.
Kafin mu mangare shi, bari mu kunna muku sautin abin da ya faɗa, sannan sai mu biyo da mangara.
Yayi daidai.
Eh, malamin batsa gandun ƙarya bai daddara ba. Ya sake tsallako jan layi. Bismillah, mu ji abin da ya ce.
Malam, wanda yake karyata hadisi yayi asara wallahi. Waɗannan mutane masu karyata hadisan manzon Allah ba su da albarka, ba su ci zuwa duniya ba. Yanzu duk waɗannan abubuwan da ake bayani a cikin hadisai a gidan aljanna, duk ba ruwansu da su, ƙarya ne su a wajensu. Allah kada ya jarabi 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu da wannan masifa. Lalle duniya ta zo ƙarshe.
To, na farko dai ku lura da wani abu farko da ya fara yi. Kaga duk surutan da ya ji tsoro, ya ƙi yadda ya kawo aya ko hadisi. Saboda ya tabbatar yana kawo aya ko hadisi, jahilci sai zai ƙara fitowa fili, kuma mu zo nan mu fata fata da shi.
Ƙwarai ko.
Sai dai kawai ya ƙare a matsayin ba su da albarka, ba za su yi albarka ba. Farko daga cikin abin da ya fara yi, wai an ƙaryata hadisan manzo Allah. Ni ban taɓa ganin son zuciya ba irin wannan ba. Wai da ka ce wannan hadisan amma annabi ƙarya, wai sai a ce ka ƙaryata manzo Allah. To wai yaushe Bukhari da Muslim suka zama su ne manzo Allah?
Ni ko alama.
Da an ce nan Bukhari da Muslim nan wurin su manzo Allah ƙarya, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙaryata manzo Allah, kai dan sharri. A ce an yi ma wani ƙarya ya sha bamban da a ce wani ƙarya yake. Yana da kyau ka gane. Kuma su ma sun sani kawai kin Allah ne cewa yake wai duniya ta zo ƙarshe. Ka ji a cikin hadisan da ake cewa iyayen annabi na wuta, a ce annabi ya yi fitsari a tsaye, a ce manzo Allah na da kwarkwata, duk bai ce duniya ta zo ƙarshe ba. Wai sai da muka zo muna kore waɗannan hadisan, muna cewa ƙarya ne, sannan zai ce ai duniya ta zo ƙarshe. Malamin batsa gandun ƙarya. Wai shi ce yake ba mai sa'a zuwa duniya ba. To ni abin da nake son gane, me wai sa'a zuwa duniya? Kai yanzu da kake tara matan mutane cikin masallaci, kana shafa kwalli, kana ɗaga ma matan mutane gira, shine kai sa'a zuwa duniya?
Shine sa'a.
Masallaci yake tara mata, ban taba gani ni cikin masu wa'azi shi kadai na sai na shafa kwalli. Kwalli yake shafa, ya shiga cikin mata yana daga musu gira, yana ƙarin bayani.
Tabbas.
Wai shi ne kuma yake cewa wai wani bai yi sa'a zuwa duniya ba, a'udhu billahi. Ko wai su dama ka'ida mata yanzu a masu wa'azi sai shafa kwalli an daga gira. Ina gila ko su ba su ganewa kwata kwata, sai in ka shafa kwalli ka daga gira sannan su gane bayanin da kake. Malamin batsa gandun ƙarya. Saurara ka ji, matan mutane yake tarawa ya ta zancen batsa. Tsaya ka ji alarma da Allah, akwai abin da bai daɗin kunna shi ma, amma ya zama dole dan mu mangare shi. Saurara ka ji.
Malam, wannan wani irin masifa? Malam, mace sai ka kwana kana jima'i da ita, wai ita wai bata koshi ba. Yau jaka ce ke? Jaka ce, baki da hankali. Bai halatta ba wata ta je ta sha magani ta fita daga cikin hayyacinta, bai halatta ba, ba daidai bane, kuskure ne. Kawai ki tsaya yanda Allah yake, amma ba laifi bane zaki sha magani zai kara miki nishadi, malamin magani zai kara miki sha'awa, amma ki zo ki matsanta. Wallahi wani yake faɗa, malam yace matan ba ta barin sai bacci, da ya kwanta za ta ce tashi tashi tashi.
Tsufa ya gardama.
Ƙarya ce.
Billahi lazi ƙarya yake, ba inda aka yi abu. Malamin ba gandun ƙarya, to ai sunan shi ne. Shi ho yanzu ko yanzu nan kun tafi harkokin ku na kasuwa, wani yana can office, wani yana masana'anta, ku kuma kun tattara mai mata ya shigar da su masallaci, ku kuna can neman halaliya ku, ya tattara matan ku ne ya shigar da su masallaci yana masa zancen batsa.
Ƙwarai ko.
To yanzu nan sallah ce yake koya musu dan Allah nan, ko azumi, ko zakka, ko biyayya ga iyaye? Ga ya mana cikin addinin musulunci menene ne yake koya musu?
Shiririta.
Ba shiriri ta bace alarma, batsa ce fa. Ku kun kasuwa neman halal, shi kuma ya tara mata cikin masallaci yana motsa musu sha'awa, yana musu zancen batsa, yana jin daɗi. Iyaka abin da yake
Iya magana kenan.
Ya saboda Allah, duk namijin kirki yana can wajen nema, yana wajen harkokin shi, ku kuma wanda kun tahi nema, Allahu akbar, bayan Allah kawai shikenan, shi kuma ya tattare maku mata nan. Ka tura matanka da sunan ta je ta sano addini, kawai sai ya zanar da su cikin masallacin Allah ya taimaka musu batsa.
Ta koya musu salo.
Eh, wata ta taho da diyar ta baliga, wata ta taho da sarakuwarta, wata wata za ta taho akwai matar ɗanta wurin nan. Su taho da su da niyyar an taho makaranta ne, kawai sai ya zannar da su cikin masallaci ya ci gaba da motsa musu sha'awa yana musu batsa. Ku kuma kuna kasuwa wurin nema. Wai shi zai ce ma wani tsohon shi, wai shi zai ce ma wani bai sa a zuwa duniya ba. Malamin batsa gandun ƙarya. To ni shine abin da kasa gane, na ce a to wai su dama mata in za a yi musu wa'azi dole sai an sha haƙuri kuma sai an daga gida, ko shi ya zo da wannan salon?
Salon shi ne.
Malamin batsa gandun ƙarya. Shi bai daddara ba. Wai ya tsallako jallahi an gare shi, amma wai kai da ya ƙara tsallako jallahi, wallahi tallahi ka shedinka. Ka shedinka, tsohuwar ƙaryan nan da kai ma gwamnan Bauchi a can jihar Bauchi, wallahi tana nan jihar mu ce, kai hattara.
Gaskiya ne.
Na tado wannan magana, wallahi sai ai bulala nan tamanin. Malamin batsa gandun ƙarya.